Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Aisha Mu'azu, sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Talata 10 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hafiz, jiragen yaƙin Isra'ila sun kwashe yinin jiya Litinin suna lugudan wuta a zirin Gaza, yayin da Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce yanzu ne ma sojojin ƙasar suka fara mai da martani kan 'yan ƙungiyar Hamas. Ta yiwu shugaba Vladimir Putin ya koma gwaje-gwajen nukiliya bayan da ya baiwa 'yan majalisar dokokin Rasha wa'adin daga yanzu zuwa 18 ga watan Oktoba su yi nazarin yiwuwar janyewar Rasha daga yarjejeniyar haramta gwajin makaman nukiliya. Sannan wata girgizar ƙasa mai ƙarfin 6.3 a ma'auni ta afka yammacin lardin Herat a ƙasar Afghanistan a ranar Asabar, tare da lalata saboda ƙauyuka 12 a ciki da kewaye inda lamarin ya fi kamari a gundumar Zindajan.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji masu sharhi a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci kan rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Falastinu.
Wannan issue ya kamata a dube ta da ido rahama, a sai da za a gyara, ba a zo ana rabawa a cewa ai wannan ƙasa ita ta ingiza wane yayi kaza ba, a wannan ƙasa ta ingiza wane yayi kaza ba. Wannan ba inda kai mu.
Bayan nan za ku ji cewa iyalan tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya, Janar Yakubu Gowon, mai murabus, sun musanta raɗe-raɗin da ake yi kan cewa ya rasu.
Har jika na Baladu ya mun waya daga Kaduna ma yana so ya sani. Na gaya mashi a ba gaskiya ciki.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sakko take gabatarwa, inda shirin na wannan makon zai kawo muku kashi na uku na muhawara tsakanin jam'iyyun NNPP da APC kan hukuncin zaɓen gwamnan Kano. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya, ga labaran duniya. A wani jawabin da ya yi ga ƙasar shi da daren jiya Litinin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yanzu ne ma sojojin ƙasar suka fara mai da martani kan ƙungiyar Hamas, duk da cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kwashe yini guda suna lugudan wuta akan zirin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Netanyahu ya yi kira ga ɓangaren adawa da ke cikin gwamnatinsa ta 'yan ra'ayin riƙau cewa a kafa gwamnatin gaggawa ta ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da wani sharaɗi ba a yanayin da ake ciki na yaƙi. Jiragen yaƙin Isra'ila sun yi ta kai hare-hare kan Gaza yayin da rundunar sojin ƙasar ta ce ta gayyato ƙarin dakaru 300,000 da aka tanadar domin wato da aka tanadar don ko ta kwana. A wani martani, mai magana da yawun mayaƙan Hamas ya yi barazanar cewa sojojin Hamas za su kashe fararen hular Isra'ila akalla 150 da suke garkuwa da su da zarar Isra'ila ta hari fararen hulan Gaza ba tare da wani gargaɗi ba. An matsa ma 'yan Taliban har sai da suka musanta zargin cewa suna yunƙurin kaiwa Hamas ɗauki bayan da aka wallafa wani saƙo ta kafar X da ke bayyana cewa ƙungiyar mayaƙan na Afghanistan na shirin tallafi wato tafiya fagen daga don taimaka ma Hamas. Masharhanta sun ce lamarin ya sanya Taliban cikin tsaka mai wuya da ya tilasta mata janye goyon bayanta ga Hamas a fili. Sannan ta yiwu lamarin ya sa wasu daga jagororin ƙungiyar sun fusata. An sauya sunan adireshin wata kafar sada zumunta mai suna Taliban Public Relations Department zuwa Free Palestine, ma'ana wato a 'yanta Filistinu. A ranar Asabar aka wallafa wani saƙo cewa Taliban ta tuntuɓi hukumomin Iran, Iraki da Jordan don neman su bata izini ta bi ƙasashensu domin ta kai wa ƙungiyar Hamas ɗauki a yaƙinta da Isra'ila. An karanta saƙon so miliyan 2.5, sannan kuma wasu kafafen yada labarai sun ɗauki hoton saƙon. A wata alamar da ke nuna cewa ta yiwu shugaba Vladimir Putin ya koma gwaje-gwajen nukiliya, an baiwa 'yan majalisar dokokin Rasha wa'adin daga yanzu zuwa ranar 18 ga watan Oktoba su yi nazarin yiwuwar janyewar Rasha daga yarjejeniyar haramta gwajin makaman nukiliya, CTBT a taƙaice. Jakadan Rasha akan yarjejeniyar ta CTBTO ne ya ba da sanarwar yiwuwar ɗaukan wannan matakin a ranar Juma'a. Shugaban CTBTO Robert Floyd, cikin wata sanarwa a jiya Litinin, ya bayyana damuwa game da lamarin.
Inda yake cewa sanya takunkumi akan gwaje-gwajen nukiliya yana da mahimmanci wajen daƙile yaduwar makaman nukiliya da zimmar kare al'ummar duniya da ma waɗanda za a haifa nan gaba daga mummunar sakamakon da ke biyo bayan fashewar makaman nukiliya a yayin da ake gwaji.
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Masu sharhi kan fitinar da ta ɓarke tsakanin Isra'ila da 'yan Hamas na ƙarfafa tunanin Majalisar Ɗinkin Duniya ce ke da haƙƙin shiga tsakani don kawo sulhu. Batun rikicin na Falasɗinawa da Yahudawa na daga cikin abubuwa da ke ɗauke hankalin mutane a Najeriya cikin lamuran ƙasashen duniya. Ga rahoton da wakilin Nasiru Adam El Hikaya ya aiko mana.
Isra'ila da ke da hulɗar jakadanci da Najeriya na da wasu yarjejeniyoyi ko kawancen tsaro da Najeriya. Kuma duk shekara dubban mabiya addinin Kirista a Najeriya kan kai ziyara Urushalima a garuruwan Isra'ila, yankin Falasɗinawa da ma cikin Masar ko tuddan na Golan tsakanin Sham da Isra'ila don addu'a sassan tarihi da ke da nasaba da Yesu Almasihu. A sharhinsa, Farfesa Sani Yahaya ya ce tura ce ta kai bango ya sa 'yan Hamas turjiya.
Yahudawa su ne suke zuwa da bindiga su harbe su, su kuma suna jifan su da dutse. Wannan kes kowa ya sani a duniya, ta daɗe ana yi, an yi an yi a sasanta, abu ya gagara. To gashi nan yanzu ta je ta kawo mugun ɓannan rayuka. Ni ina roƙon mai hannu da ruwa da tsaki a wannan su yi wa Allah su dubi mutanen da ba su ci ba, ba su sha ba, ake gallabar da su akan wannan abu. United Nation ta zauna ta yi adalci. Rashin adalci shi yake kawo wannan abu. America, Japan, Ingila, Germany, manya-manyan state da suke abina. Kwanakin baya an zo an United Nation, wannan issue ya kamata a dube ta da ido rahama a sai da za a gyara, ba a zo ana rabawa a ce ai wannan ƙasa ita ta ingiza wane yayi kaza ba, a wannan ƙasa ta ingiza wane yayi kaza ba. Wannan ba inda zai kai mu.
Pastor Simon A.S. Dolly, wanda sakataren ƙungiyar Kiristoci ne na jihohin Arewa ta Tsakiya, ya ziyarci Isra'ila sau da dama. Yana mai cewa faɗan ya so ya wuce na harshe da haƙori ne tsakanin 'yan uwa na tarihi.
Palestinians da Israel suna da suna tare. Lokacin da muka je wannan aikin haji na pilgrims, wallahi ka ga za ka ga musulmi da Kirista da Jew tare suke. Waɗansu wurare ma masu tsarki da ki ɗinsu ma a hannun Palestina da musulmi yake. Ba za ka ba ganin cewa akwai matsaloli tsakaninsu ba. Dole a rungume kadara kuma a gaface juna. Kuma kar su yadda suna jin maganganun wa'yansu shugabannin ƙasashen duniya da suke kawo masu maganganun da zai kawo musu cutuwa kuma da rashin zaman lafiya. Su duba su ga inda za su sassanta, wanda kuma aka kakkama su muna roƙo a sake su.
Shi kuma shahararren shugaban ƙungiyar matasa a Najeriya, Comrade Murtala Garba, ya buƙaci matasan sassan biyu su yada gora don ba a cin riba a duniyar yau ta hanyar ƙiyayya.
Abin da muke kira shine adalci, adalci, ita adalci ita take zawa da zaman lafiya. Manyan-manyan ƙasashe a duniya kamar Ingila da America da Russia da China, Saudi Arabia da Qatar, United Arab Emirates da mu ma Africa ya kamata a sa baki don duk mutane da suke mutuwa mata ne da yara da matasa. Sojojin Israel din ma matasa ne, matasan Palestine din da Hamas da saura masu kishin kare kasansu su ma matasa ne. Abin da muke kira kawai duniya a yi adalci, a ba ma kowa hakinsa.
Akwai masu marawa Falasɗinawa baya a Najeriya da kuma masu ƙaunar Isra'ila da yiwuwar ba wa kowane ɓangare uzuri a irin wannan yanayi na zubar da jini. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha ta da labaran duniya kashi na biyu.
A jiya Litinin, hukumomin gwamnatin Taliban da ƙungiyoyin agaji a yammacin Afghanistan sun ce ana ci gaba da ayyukan ceto don ganin kuɓutar da waɗanda suke raye a ƙarƙashin baraguzan gidajen da suka rushe bayan da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afka, sannan aka samu motsin ƙasa da dama. Al'amarin da ya yi sanadin rasa rayukan ɗaruruwan mutane, sannan kuma da dama suka jikkata. Girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.3 a ma'auni wadda ta afka a yammacin lardin Herat a ranar Asabar ta lalata samar da ƙauyuka 12 a ciki da kewayen inda lamarin ya fi kamari a gundumar Zindajan. Gwamnatin Taliban ta ba da rahoton mutuwar aƙalla mutum 2,000 tun bayan aukuwar girgizar ƙasar a ranar Asabar, sannan wasu 1,700 sun samu raunuka a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
A ƙarshe, kuɗin dijital ya taka muhimmiyar rawa a juyin juya halin Myanmar bayan da sojoji suka karɓi ikon gwamnati a ƙasar cikin watan Fabrairun 2021, a cewar mataimakin babban ministan tsare-tsare, kuɗaɗe da ci gaba Min Zayar U a wata hira da Muryar Amurka. Gwamnatin haɗin ƙasa, wato gwamnatin haɗin kan ƙasar NUG, ta naɗa ita ce ta natsa ministan. NUG dai ta ƙunshi mambobin tsohuwar gwamnatin ƙasar da aka zaɓa a demokuraɗiyyance da sauran masu adawa da gwamnatin mulkin sojin. Dogaro da kuɗin dijital na bai ɗaya ka iya zama wani abu da gwamnatoci masu kama karya za su iya amfani da shi wajen sanya ido da kuma tantance shige da ficen kuɗaɗe, amma kuma yana iya kawo musu matsala kuma.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, da sanyin safiyar jiya Litinin ne labari ya yadu a dandalin sada zumunta cewa tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya, Janar Yakubu Gowon mai murabus, ya rasu. Amma a wata hira da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta yi da kaninsa kuma mazaunin birnin tarayya Abuja, Dr. Dauda Tsalhatu Gawan, ya ce akwai gyara a labarin.
Ni ma ban sani batun safe aka dinga damuna da waya. Na ce wani irin labari ne wannan, don ba gaskiya ciki. Duk sani na san ba gaskiya ciki. Har jika na Bala'udu ya mun waya daga Kaduna ma yana so ya sani. Na gaya mashi a ba gaskiya ciki, amma gaskiyar da na samu sai da yamma ne ƙarfe 3, wajen 3:11, sai Janar ya mun waya daga London. Muka tattauna zancen family, yana kusan dawowa daga UK. Dama ba labarin bai da gaskiya kaina wani mutum ne in ga miki gaskiyan abun. Labarin da na samu shine akwai wani washi ex-chairman Committee of Vice Chancellors a Nigeria, sunan shi Professor Gowon Edume Kumor, shine ya rasu. Na zamani inda mix-up din ya zo kenan, da aka jujjuya maganan kenan, ba san wanne ko ba wanne ba ne, ba raba maganan gaskiya ba. Tunda dai ga wanda aka fi sani shine janar, shine na tabbata aka ce shi ya rasu. An ta mun waya tun safe har yamman nan ana neman labari, na ce ba shi ba ne. Tun da ya riga ya mun magana, na san Allah kiyaye kawai za mu ce.
Yanzu shekarun General nawa?
89. Ya in Allah yadda Oktoba tana da kwana 19, ranar haihuwa kenan. In dai kin tuna zance in ba duwe da Dr. Nnamdi Azikiwe, in ba duwe shi ba shi ake kira tun bayan Khalifa ba a da Najeriya. To shi ne ya ce ai Zik ya rasu, Zik ko yana da rai. Shi ne Zik ya ce mashi to za ka riga ni mutuwa. Akan ce duk an ma mutum mugun bakirin wannan sai Allah ya ƙara mai tsawon rai. To Allah sa in Allah ya ce za ka ƙara rayuwanka a duniya, ba mai wani ya sai maka rigima kuma. Ba shi kenan ba. In Allah ya ga zai zauna lafiya har lokacin da Allah zai kira shi. Oktoba tana da kwana 19, ranar haihuwa kenan. Oktoba 19 yana zuwa. Wurin wannan in ma muna son wani abu sai ga gwamnati ko can sama sun ɗauka, amma in da akwai sauran mu ma yin addu'a, mai fatan lafiya, mai fatan tsawon rai da alheri da zama da mutane cikin salama. Za mu iya yin wannan kullum, mukan yi addu'a anyway.
To zai dawo kenan
No, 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 ba zai dawo kamin November zai dawo, amma 19 zai same shi a Ingila ne.
Saboda haka shi ma kanshi yanzu ya samu wannan labarin cewa ya rasu.
Ya samu, domin akwai wani washi Peter Luka, mafarauci ne da kuma traditional medicine man. Ya yi mashi waya, sai ya ce ya buga so ɗaya sai ɗauki waya. Ya ce, "Me kake so, Peter?" Peter ce, "Na kiran ka ne in tambayi lafiyan ka." Ya ce, "Ba an ce na mutu ba? Za ka yi magana da matacce ne?" Sai ya fashe da suka yi dariya kawai. Ya ce no, yana nan lafiya lau. Ba san dalili ba koko ba san inda wannan magana ta taso ba, amma kada ya damu da komai, yana nan kalau.
Kana ganin wannan sunan shi mutumin da ake cewa shi ne ya mutu, kuma na ga labarin da ka nuna min shekarunsa 53, dan uwa ne gare ku?
Ko da ganin sunan ma daga kudu ne, kudun kudu. Su sun ɗauki sunan ne kawai don su ji daɗin sunan koko sun so sunan ya ba su sha'awa, kuma ba mu ruwan wannan suna, suna na kowa ne.
Dr. Dauda Tsalhatu Gawan kenan a hirarsa da Madina Dauda. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31.
A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ba za mu yadda ba, za mu ɗauka ƙara, muna kira da magoya baya su kwantar da hankalinsu. Wannan abun billahi wallazi ramanu sunan sa ƙarya, sunan sa wasan kwaikwayo, sunan sa zalunci.
Idan zalunci ne kuma ba wanda ya fi su zalunci a tun daga zuwan su kwana 3 akan mulki suka fara rushe wa mutane wurare.
Ni na ganin babu wani mai tarin zunubi a demokuraɗiyya sama da yan jam'iyyar APC. Mutane da aka kama su an yi wa mataimakin gwamna su Tukur saboda neman ƙuri'a. Aka kama shugabansu Ganduje yana sun kuma dala a aljihu.
Ana zancen zalunci, ana zancen sata, ai ba wanda ya kai shugabansu irin za ko kwanan nan jam'iyyarsa tana zalunci, tana tuhumarsa da cewa ya yi kwana da biliyan da ɗaruruwa akan harkar maganar zaɓe.
Jama'a barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sa mu da kuwa wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin ka san cewa zuwa yanzu an yi shari'o'i da aka yanke hukunci a kansu game da zaɓen gwamnoni a Najeriya sun fi 20? Muna magana game da ƙararrakin da mutane da jam'iyyu suka shigar dangane da zaɓen gwamnoni da aka yi ran 18 ga watan Maris na shekarar 2023 ɗin nan da muke ciki. Daga cikin jimillar shari'o'i 21 da aka yi, jam'iyyar PDP ta lashe 11, sannan APC ta lashe jihohi 9, akwai kuma jiha ɗaya da shari'a bata kammala ba, abinda ake cewa inconclusive. To wa'in jihohi ne ko ce jam'iyya ta ci? To kaga a waɗannan shari'o'i da aka yi, jam'iyyar PDP ta samu nasarar tabbatar da ci gaba da zama gwamna a jihohin Plateau da Zamfara da Bauchi da Enugu da Nasarawa da jihar Delta da Akwa Ibom da Taraba da Oyo da Adamawa da kuma jihar Rivers. Ita kuma jam'iyyar APC ta ƙwace kujerar gwamna a jihohi guda 9 da suka hada da jihar Gombe da Cross River da Benue da Lagos da Kano da Ogun da Ebonyi da Kebbi da kuma jihar ta Sokoto. Jihar Kaduna ce shari'a bata kammala ba, domin daga cikin alkalai uku, biyu sun goyi bayan APC, na ukun kuma ya goyi bayan PDP, saboda haka ba samu kammala shari'a kamar yadda aka samu a sauran jihohi ba. A cikin wannan shari'o'i har ila yau, jam'iyyar PDP ta ƙwace kujerar gwamna daga hannun jam'iyyar Labour a jihar Rivers, kamar yadda APC ta ƙwace kujerar gwamna a jihar Kano, kamar yadda muka faɗa, daga hannun jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso. A wannan shari'o'i kusan dukkan wanda aka kada a shari'o'i din sun ɗaukaka ƙara zuwa gaba, yayin da su kuma wanda suka yi nasara suke ƙara jan ɗamara domin kare kujerunsu na gwamna. Bisa ga alamu dukkansu kowannensu ya ɗaura ɗamarar tafiya har ƙololuwa, wato har kotun koli. Duk da wannan shari'o'in da aka kammala, har yanzu cece kuce bata ƙare ba. Al misali, ka ɗauki jihar Kano, inda jam'iyyar da aka ƙwace wa gwamna, to jam'iyyar Kwankwasiya ta NNPP, take cewa ya za a yi a ce an yarda da zaɓe ko kuma sakamakon da aka gabatar ba tare da sa hannu ba, ba rana ba ma hatimin alƙalai ko hukuma ta INEC a kansa. Wannan yana cikin abubuwan da za ku ji a ci gaban wannan muhawara da muke yi kan wannan sakamako na jihar Kano ɗin a tsakanin shi kansa shugaban jam'iyyar NNPP ɗin jihar Kano da kuma Alhaji Muntari Ishaq Yakasai, wato jigon APC kuma tsohon kwamishina a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje da aka yi, wanda za ci gaba da duba wannan shari'a ɗin. Muhawara dai wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ne ya jagorance ta.
Haji Musulman, waya aka ne ya zama cewa ƙuri'un nan wai babu hatimin hukumar zaɓe, ba ma kwanan wata, ya aka yi a ragaya?
Wannan na ce maka ita kanta wani alƙali da kalin sai ke wasu hukunci da kanta ta faɗa, ta ce wannan abun ya faru a lokacin, ta faru abubuwa guda uku wanda sai gabatar mata, suka ce ba su da hurumi akan tuhumar su wannan. Sun ce na farko abu ma ba ɗan jam'iyya ba ne, na biyu suka ce ba shi da katin jam'iyya, na uku suka ce ƙuri'un da aka jefa ba su da san ba su da waye. Ta ce duk wa'annan guda biyun, na farko da rashin kati da rashin zaman sa ɗan jam'iyya, wannan pre election matters ne. Sannan wannan ma da ta faɗa na cewa an jefa ƙuri'u wanda ba su da stamp, ba su da kwanan wata, ba su hannu, ta ce duk wannan ya faru a lokacin Umar Musa Yar'adua, Allah ya kansa da gafara, da Malam Buhari. Kuma aka tabbatar da Umar Musa shi da shugaban kasa, kuma har ya mutu ya koma ga Allah ba su yi ba saboda wannan laifin.
Kuma da haka wai kun yarda cewa babu hatimi kenan?
Ba za mu yadda ba, za mu ɗauka ƙara, muna kira da magoya baya su kwantar da hankalinsu. Wannan abun billahi wallazi ramanu sunan sa ƙarya, Sunansa wasan kwaikwayo, sunansa zalunci, ko ba za mu yadda ba, Allah ba zai bari ba in Allah yadda.
Mutari ya sai ka ji fa ce wasan kwaikwayo ma aka yi a kotu.
To ai idan wasan kwaikwayo ma aka yi, lauyoyinsu za su gaya musu. Idan zalunci ne kuma, ba wanda ya fi su zalunci a tun daga zuwan su kwana 3 akan mulki suka fara rushe wa mutane wurare. Sai da aka addu'a bayan Allah ma ta sa ba za su zauna lafiya ba, ba za su samu biyan buƙata ba. Ina son in gaya maka, duk ita kotu da shari'a abin da take amfani da shi shine hujja. Ba magana ce kawai ta baki ko ta irin zance na Hashimu Dugura ba. A magana ce ta kana da hujja ka kawo hujja. Idan sun ɗauka gara ma sun je lokacin da yake magana Malam Umaru Musa Yar'adua, ai akwai tsari na gyara da ake da wancan magana constitution ake ba gyara. Yanzu a shekara ta 2022 majalisar ƙasa ta yi gyara kuma an tabbatar da ita, shugaban ƙasa kuma ya sa mata hannu, Janar Muhammadu Buhari, ta zama doka. Sai da aka wannan gyaran da aka yi na doka shine ya kawo wannan dalilin da ya sa alƙaliya take da hurumi, kuma alƙalan nan su uku duk gaba ɗaya suka haɗa akan wannan hukunci, suka tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya samu halattattun ƙuri'u wanda ya haura jam'iyyar NNPP tangal-tangal, ya haura su da ƙuri'a 30,000 da wani abu, ba kamar yadda Malam Hashimu yake cewa 20,000 da wani abu ba. Ya kamata Malam
Hashimu Dugura, yawa Hashimu Dugura, Suleiman Hashimu Dugura, alamu sun nuna wannan wato hukunci kamar ya girgiza ku. Zai shafi yadda za a dinga tafikar da gwamnati kafin a gama wannan kace na ce?
Na farko dai, kamar yadda Malam Mutare sai ya ce, alakin mutane da muka rusa gidaje ya sa ƙwararren shafe mu. Ni na ganin babu wani mai tarin zunubi a demokuraɗiyya sama da yan jam'iyyar APC. Mutane da aka kama su an yi mataimakin gwamna su Tukur saboda neman ƙuri'a, zai yaga ƙuri'a a kama shi. Aka kama mu ɗan takarar gwamna aka sanya mota ƴan sanda ba hula ba takalmi saboda ya je sata ƙuri'a. Aka kama shugabansu Ganduje yana sunku majala a aljihu sunki sunki, aka kama shi ya rusa makaranta.
Ni abin da nake cewa, wannan hukunci zai shafi yadda za ku tafi kan da gwamnati kafin a gammala wannan shari'a?
To wani farko wannan hukunci, kamar na gaya maka, mu a matsayin mu na jagoranci muke da babban zuciya. Dama muna sa ran irin wannan zai faru ko ba zai suna yi su riƙe mana suna ba hana mu gabatar da ayyukan alheri. Kuma ko a wannan satin cikin ikon Allah za mu tashi yara 565 za su fi ƙasashen waje 14. Ko a wannan satin za mu aure da zaurawa guda 1,800. Ko a wannan satin za mu ci gaba da kaddamar da manyan-manyan aikace-aikace, za mu samar da ruwa a jihar Kano.
Wai ba za ku saurara ku ga yadda za ta kaya a gaban kotu ba?
Wannan aikin gwamnati za ta yi, ita kuma shari'a alƙali za su yi bai haɗa mu da wannan aikin za su yi aikin su, mu kuma muna yin namu. Saboda dama mun gane su ƙiyayyar su da jihar Kano ce yasa suke wannan abin da su hana mutane su kwankwaɗe domin dimokuraɗiyya a jihar Kano.
Ba mutane aka sai kaji sun ce fa gwamnati za ta ci gaba da aikin ta, har ma batun kai yara ƙasashen wajen nan ma fa za da auren zaurawa.
Ai duk wayannan abubuwa da yake cewa za su yi, ai a gwamnatin baya ma da ta shuɗe sun yi wayannan abubuwa. Amma da suka yi din, ai mutum ne ya ba da riga kasa riga, domin sabida duk lokacin da suka kai yaran nan makaranta, abin da ya kamata su biya haƙoƙin karatun yaran nan, maimakon su biya na shekara 3, na shekara 1 suka biya, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ƙarasa biyan kuɗaɗen makarantar yaran nan na shekara 2. Idan magana yake yi ta maganar abubuwa, idan dai kawai ana barin kaza a cikin kashinta ba tona ake yi ba, amma ana zancen zalunci, ana zancen sata, ai ba wanda ya kai shugabansu irin za ko kwanan nan jam'iyyarsa tana zalunta, tana tuhumarsa da cewa ya yi kwana da biliyan da ɗaruruwa akan harkar maganar zaɓe da aka yi sai fom, 'yan takara suka sai fom, aka ba shi kuɗin ya yi kwana da su, akan haka ma jam'iyya ta kore shi. Sai da aka ji irin wannan abubuwa, mu ba shine abin da yake gaban
Amma ya ce bai kori ba, kwamitin zartarwa ya ce ba kore shi ba.
Mu abin wannan ba wannan zancen su ya shafa, amma abin da yake akwai a gaban mu shine maganar shari'a, maganar hukunci da kotu ta yi, da maganar ɗaukaka ƙara da za su yi. Abin da suke cewa, to ina son in gaya musu, mu ko gezau wannan hukunci yadda aka yi shi, an je can ma Allah da abin da zai tabbata kenan. Kuma Allah ya yarda kwanakin mulkin sa a kirge yake, daga nan zuwa wata 3 Allah da za su bar gidan gwamnati, za mu shiga mu rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma za mu kai shi gidan gwamnati ya ci gaba da ɗora aikace aikace na alkhairi. Duk wayannan aikace aikace da yake cewa dan sun ga cewa sun taho karewa, shi yasa suke son shi wayannan abubuwa. Abin da suka yi na daidai Mu in mun zo ba rusa za mu ba, ɗora za mu yi. Abin da suka yi kuskure kuma mu ƙoƙari za mu yi mu gyara, ba kamar da su suka zo suka rusa ba. Sai aka na tabbatar maka da cewa ko me za su yi su yi, daga nan zuwa wata 3 mun ba su dama, sai da shari'a tana gaba, sun ce za su ɗaukaka ƙara, su je. In sun ɗaukaka, mu ma muna nan za mu bibiya kamar yadda muka tsaya haka za da ai su shari'a ma ɗauka suka yi wasan yara ce.
Hashimu Dugura, ka ji abin da shi wancan ya kasa yake cewa wai idan kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar musu ma wannan aikace-aikacen na kuma za su ɗora. Kenan har kai mutane aka sai har zancen auren jawara ɗinnan da kai yara makarantu?
Ai duk wayannan abubuwa da suka yi a baya, ai mun zo mun ɗora. Duk aikace aikace an yake tambaya Malam Hashimu ba kai ba. Duk wayannan aikace aikacen da muka gada a wajen mai girma Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duk aikace da suka bari mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya karasa. Zan baka misali, Malam Ibrahim Shekarau shi ya fara asibitin Muhammadu Buhari na Giginyu, shi ya fara asibitin yara na Zoo Road. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya karasa wannan. Sannan mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso shi ya fara gadan nan ta Murtala Muhammad Way, wanda ya wajen kilomita 2, bai fi 10% ko 20% ya ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya zo ya karasa 80%. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kwankwaso ya kai yara makaranta, ya biya kuɗin shekara ɗaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya zo ya karasa biyan kuɗin shekara 2 na yaran nan suka kammala aka karɓo sakamakon karatun su. Duk wayannan aikace-aikace ne wanda yake mu mun tabbatar ayyuka ne na alheri aka fara ko muka zo muka karasa, domin al'ummar jihar Kano muke fata muke kishi su zo su amfana da wayannan abubuwa.
Hashimu Suleiman Dubura.
Ina zai kai Ibrahim.
NNPP ta ce za ta ɗaukaka ƙara, kuma gashi ka ce kuna so ku ci gaba da ayyuka ko ma kun ɗora da ayyukan ku ba ku girgiza ba. Ba kwa shakku na cewa wannan gwamnati idan shari'a ta tabbata zancen ƙuri'un nan da aka ce kun rasa, aikace-aikacen nan naku ba kwa tunanin makomarsu?
To a gaishe ku malamai, to nan muka kawo kwata-kwata ƙarshen wannan shiri ne. Muna da sauran kashi guda da ya rage mana da in Allah ya kama rana wata muke son mu kawo muku shi, inda za ku ji shin a tsakanin jam'iyyar APC ta su Ganduje da jam'iyyar Kwankwasiyya ta NNPP, wace jam'iyya ce ta fi janyo cece kuce dangane da harkokin siyasar jihar Kano. Sannan kuma za ta iya abin da ya faru a jihohin Rivers da Osun a babbar kotun kolin Najeriya ya iya maimaita kansa dangane da shari'a Kano ɗin nan. Sannan shi Mahmud Ibrahim Kwari ya tambayi shugaban jam'iyyar NNPP na Kano din gaskiya ne suna barazana ga alƙalan da suka yanke wannan hukuncin da bai musu daɗi ba. Alhaji Hashimu ya ce gaskiya ne, za ku kuma ji dalilansa. To yanzu ka madadin duka su nan zai ban kwana da ku sai rana wata yau Allah ya kai mu, ku huta lafiya. Ni ne Ali Mustapha Sokoto a Washington.
A gaida Aliyu Mustapha Sokoto, yanzu kuma sai labarai amma a taƙaice.
To a takaicen, a wani jawabin da ya yi ga ƙasar shi da daren jiya Litinin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yanzu ne ma sojojin ƙasar suka fara mai da martani kan 'yan ƙungiyar Hamas, duk da cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kwashe yini guda suna lugudan wuta a kan zirin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas. An matsa ma 'yan Taliban har sai da suka musanta zargin cewa suna yunƙurin kai ma Hamas ɗauki bayan da aka wallafa wani saƙo ta kafar X da ke bayyana cewa ƙungiyar mayaƙan na Afghanistan na shirin tafiya fagen daga don taimaka ma Hamas. Masharhanta sun ce lamarin ya sanya Taliban cikin tsaka mai wuya da ya tilasta mata janye goyon bayanta ga Hamas a fili. Sannan ta yiwu lamarin ya sa wasu daga jagororin ƙungiyar sun fusata. A wata alamar da ke nuna cewa ta yiwu shugaba Vladimir Putin ya koma gwaje-gwajen nukiliya, an bai wa 'yan majalisar dokokin Rasha wa'adin daga yanzu zuwa ranar 18 ga watan Oktoba su yi nazarin yiwuwar janyewar Rasha daga yarjejeniyar haramta gwajin makaman nukiliya, CTBT a taƙaice. Jakadan Rasha akan yarjejeniyar ta CTBTO ne ya ba da sanarwar yiwuwar ɗaukan wannan mataki a ranar Juma'a.
A jiya Litinin, hukumomin gwamnatin Taliban da ƙungiyoyin agaji a yammacin Afghanistan sun ce ana ci gaba da ayyukan ceto don ganin an kuɓutar da waɗanda suke raye a ƙarƙashin baraguzan gidaje da suka rushe bayan da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afka.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji mu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu da ta karanto labarai, sai kuma Dadi Balawi da ya daidaita mana sauti kuma ya bada umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe nake muku sallama daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.